Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na 16. Mai martaba ne ya fara magana, ba ta haka ya kamata ku tarbe su ba. Hakika abin da suka yi ba kowa ne ke iya yin shi ba. Yana matsayin ɗan masu hannu da shuni. Ka san cewa su ɗiyan sarakuna bai san ɗiyan sarakuna ba su san dogaro da dukiyar mahaifinsu ba, wanda a wannan lokacin yaro in dai mahaifin shi na da kuɗi to babu wata sana'a da zai nema, bare kuma ya ce ya bar gari ya jefa rayuwar shi cikin haɗari. Abin da ku sani ba, yaran nan da amincewa ta suka yi wannan tafiyar. Cike da matuƙar mamaki abin da mai martaba ya faɗa suke kallon shi. Lokacin da suka sanar mani sun samu aiki amma mai wahala ne, ba hana su ba face addu'a da ne musu tare da gargaɗin su akan kada su sanar da ku, domin kuwa na san halin ku, kuna iya hana su. Da haka kada ku tsawatar musu. Da amincewa ta suka yi wannan tafiyar. Ina sauraron ku, ku sanar da mu halin da kuka tsinci kanku a wannan tafiyar. Anu ne ya fara ba da labari tun daga farko har ƙarshe. Tamkar kububuwa haka Hajjiya Karima ta miƙe cike da ɓacin rai. Wallahi baka isa ba Annur, kana ɗan sarki namiji ɗaya da muka mallaka, sai kuma ƙananka sai biyu, sai ƙannanka biyu Muniba da Aswad, shine zaka ɗauki talaka a matsayin abokiyar rayuwarka? Talaka, talakar ma mahaukaciya mara tsawon da mai martaba ya daka mata ce ta sanya ta haɗiye sauran magana da ke bakinta. Karima, kin ban mamaki matuƙa. Yaushe hankalinki na san halinki na san talaka ya sauya ne? Talaka ma mutum ne, domin ba mu ba wanda yafi babu wanda yafi wani a gurin Allah sai wanda yafi bauta mashi. Ni mai martaba a matsayina na mahaifin Annur na amince da wannan auren. Ina roƙon Ubangiji sa albarka a wannan auren. Kada ki manta wulakanci ba shi ba ne, ba shi da rana. Su ma baki san asalin su ba, baki san su suwaye ba. Cike da matuƙar ɓacin ran abin da mijin nata ya mata ne ta fice daga fadar su Aswad ɗin suka take mata baya. Asad da Munif kuwa kallon mahaifiyar tasu suka Hajiya Kubura suke cike kuma da tsoro tare da sata kallon Waziri, wato mahaifinsu. Su ma bayan mahaifiyar tasu suka bi. Ya rage daga mai martaba sai Waziri Nuzula da kuma Annur ƙarami, Nur da kuma Annur. Na yi farin ciki da wannan hukuncin da aka yanke yaya, amma kana ganin kuwa Karima za ta amince da wannan auren? Waziri ya karasa magana tare da kallon Nur da ke hawaye tun bayan cin abin da mahaifiyar Annur ta faɗa. Ni ne mahaifin Annur, kuma ita ma Karima ƙasa na take, dole ne ta bi umarni na ko ta ki ko ta so. Da haka a kai matar Annur ɗakinta, a kira jakadiya ta fara shirya amarya domin fada ta shaida auren nan, auren ɗan sarki namiji ɗaya da muka mallaka. A je a fara shirya biki. Na aka wuce da Nur da Nuzula. Annur ma ya miƙe tare da nufar ɓangaren mahaifiyar shi. A tsaye iske ta tana kuma kai kawo, ga kuma su Munif kefe ɗaya zaune. Sallama ya tare da kutsa kai cikin ɗakin. Bata amsa sallaman ba sai ma wani irin gigitaccen mari da ta ɗauke ma Annur a fuska. Ni zaka wulaƙanta? Ni zaka maida mara daraja da kuma matsayi a wurin Annur? Kai ne a wurinka Annur, kai ne zaka yi aure ba tare da sani na ba, ka auri mahaukaciya ko in ce ma mayya, ka kawo mani a matsayin sirka. A rikice su Aswad suka rurrike mahaifiyar tasu, domin tun da suke da ita bata taba ganin ta daga hannunta da sunan duka Annur ba. Ku ɓace min da gani, ta faɗa a tsawace. Sumi sumi suka bar ɗakin cike da tausayin ɗan uwan nasu. Ko ka sake ta ko kuma ranka ya ɓaci, domin na gane mai martaba shi ke goyon bayan ka a duk wani abu da kake yi. Kafin a gama bikin auren ku ina so ka saki wacce mahaukaciyar inda na amsa sunan mahaifiya a gare ka. Cike da tashin hankali ya riƙe mata kafa tare da fara magana da mata magiya. Don girman Allah na roƙe ki, ka yi mani shiru, maza ka ɓace mani da gani. Ba shiri ya bar ɗakin lokaci ɗaya kuma ya ji wani irin jiri na ɗibar shi. Da ƙyar ya ƙarasa ɗakin shi tare da faɗa kan gado yana mai dafa kan shi da ke barazanar tarwatsewa. Masarauta kuwa ta karaɗe da zancen su Annur sun dawo, har ma Annur ya yi aure a tafiyar da ya ba da sanin mahaifan shi ba. Yanzu haka bukukuwan shagalin auren ake nan fa, ƙananan gulmace-gulmace suka ci gaba da yawo tsakankanin jama'ar wannan masarautar. Sai da suka tabbatar da sun kora duk wani ma'aikaci da ke gadin ɗakin da Annur take, sannan suka faɗa tare da toshe mata baki, suka yi wata ɓoyayyar hanya da ita ta sirri. Ta riga da ta yarda yau kwananta sun ƙare, ita kuma haka ta takaddarar ta zo mata. Sakinta suka yi ta faɗi tare da buguwa da wani abu.
Dagowar da za ta yi ta ga mai martaba tsaye shi da wasu fada, ga kuma Annur a gefensu. Na fa fada da Hajiya Karima ta sanya aikata wannan aiki suka zube ƙasa gaban sarki. Hajiya Karima kuma ganin asirin ya tono, ga mai martaba tsaye yana aika mata mugun kallo, ya sa ta daddabirce. Nur da ke ƙasa mai martaba ya tsayar ya tayar nan, hoton da ke hannunta ya kubce mata. Wani dogari ne ya yi saurin ɗaukar hoton tare da kuma miƙa wa sarki. Gyara tsayuwa ya tare da sanya hannu ya murza idanun shi ko su ne suke mashi gizo. Ganin da gaske shi ɗin ne, baki na kyarma, cike da tashin hankali ya furta, "Mahabub." Ganin halin da yake ciki ne fadawa suka yi saurin mashi rumfa tare da furta, "Gyara kimtsi." Ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce, sai kallon Nur da yake abubuwa da dama suna yi mashi tariyar baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe Mahabub na nan raye har ya ma ya samu zuri'a. A gaggauce sarki ya yi umarni da a haɗa taron sirri na gaugawa na mutanen da ke cikin wannan familin. Hajiya Kubra ita da iyalanta kowa ya hallara. Anur kaɗai ya rage, wanda ko da saƙon sarki ya isa gare shi kasa fitowa yayi, sai dai dauriya kawai da cika umarni ta fiddo shi. Nur haɗa ido suka yi da Hajiya Kubra, gaban Kubra ne ya faɗi, domin tun bayan zuwan Nur gidan Kubra ke cikin tashin hankali mara misali, wanda ta kasa gane na menene. Kowa ya gurfana guri ya yi tsit, mai martaba kaɗai ake sauraro. Mashkur da ke kusa da shi ne, wato waziri, ya fara miƙa ma hoton na tare da ce bai ce uffan tare da ya ce uffan ba, bai ce uffan ba. "Kai, Allah ya taimaki mai martaba, wannan ai Mahabub ne. Ina ka samu hoton shi? Shi ɗin an samu labarin shi ne?" Waziri ya ƙarasa magana cikin ƙaguwa a bashi amsa. Jiya an ambaci Mahabub, hantar cikin Hajiya Kubra sai da ta kaɗa. Lokaci ɗaya bayyanan nan la tashin hankali ya fito ƙarara a fuskarta. "Tabbas Mahabub ne. Na samu hoton shi ne a gurin wannan baiwa Allah, wato Nur. Muna sauraron ki, ki sanar da mu, shin ina kika samu wannan hoton na ɗan uwanmu? Kina da wata alaka da shi ko kuwa ya abin yake ne?" Tunda aka fara maganar, Little Nur and Nur ke kallon mai martaba yana kuma ƙoƙarin gane wani abu. Tun bayan zuwan su masarautar nan yake ganin kamar da mai martaba da waziri suke yi da kuma mahaifinsu, shiru kawai yayi. Kasa magana ce domin zuciyarta ta riga da ta yi rauni, sai da ta tattaru kaf jarumtarta ta samu ƙwarin gwiwar magana. "Wanda ke cikin hoton nan ba kowa ba ne face babban mu, wanda Allah ya marasuwa da jimawa." Tamkar waɗanda aka tsunkula haka suka miƙe cike da matuƙar al'ajabi. Haka Hajiya Karima da ilahirin jikinta ya ɗauki kyarma ta nuna su Nur ɗin da yatsa. "Kina nufin ke ɗiyar Mero ce?" Ta ƙarasa magana muryarta tana kyarma. Kubura kuwa ta kasa zaune bare tsaye, shikenan yau asirinta ya tono, abinda ta jima tana ɓoyewa yau sai ya bayyana. Azabar da ta ji kafafunta na yi mata ne suka haddasa mata kurma ihu tare da zubewa, kafafunta na naɗewa tamkar yadda ake naɗa alkaki. Ganin halin da take ciki ne ya sanya aka kirawo malamin fada domin sun lura ciwon kamar shafar aljannu ne. Ganin yana azabar da mahaifiyarsu ke sha yasa Asad da Munif suka ruɗe, hankalinsu ya tashi. Karatu an yi, duk wata addu'a an yi, amma babu abin da ya sauya. Kafafun Hajiya Karima sai ƙara naɗewa suke yi. Hankalin Hajiya Karima, to na dai sa Kubura, amma dai bari mu ji, kusan akwai matsalar tafin. Hankalin jama'a gurin ya matuƙar tashi ganin lafiyar talau, amma lokaci ɗaya ta faɗi ƙasa ta naɗe. "Ku daina wahalar da kanku, alhaki ne da kuma sakamakon abin da na aikata ne ya fara bibiya ta. Yanzu za ni warware maku zare da abawa, za ku ji abin da ba ku taɓa tsammani ba." Ta ƙarasa magana tana mai ci da leɓanta saboda azabar da ke ji a jikinta. "Allah ya baki lafiya Hajiya, wannan zafin ciwo ne, kada ki damu, za ki warke," cewar mijinta wato waziri. Kayya, bakin alƙalami ya riga ya bushe, ranar wanka kuma ba a ɓoyen cibi. Abinda na daɗe da ɓoyewa yau zani tone shi. Tabbas yau zan fasa kwai wanda na tabbatar ɗoyin shi ne zai addabi kowa. Cike da mamakin waɗannan maganganun suke kallonta tare ko da fara tunanin ko dai ta samu motsuwa ne. Asalin labarin masarautar Darul Islam babbar masarauta ce da ta shahara a duniya. Sunanta ya yi fice ta yadda ko da kwana ɗaya kai a wannan masarautar, tabbas za ka fahimci tsananin adalci da kuma addinin Allah da ya wanzu a wannan masarauta. Babu zalunci, wanda ka ga sauran masarautu na nuna izza da kuma mulki akan talakawansu. Wannan shine sanadin da ya sa talakawan wannan masarautar suke matuƙar ƙaunar adalin sarki.
Adalin sarkin nasu, wato Abdul Jabbar. Abdul Jabbar dai mutum ne mai matuƙar haƙuri, ilimin addini da kuma na boko. Matar shi ɗaya a duniya, wato Ummu Hani. Allah ya azurta su ne da samun zuri'a wadda ta kasance duk maza. Mahabub shine ɗansu na farko, sai Lukman mai bi mashi, sai kuma autansu wato Mashkur. Duk da kasancewarsu su gidan sarauta, haka kuma bai sa sun saki yaran su sakaka ba. Sun ba su tarbiyya da kuma ba su ilimi na duka ɓangarori biyu. Inda ya zaka Lukman da Mashkur sun jima da yin aure, amma abun mamaki, Mahabub har ko yau har ko maganar auren ma bai taɓa yi ba, sai neman ilimin addini kawai da ya dage, domin kaf cikinsu ya fi su ilimin addini. Yau kimanin wata 2 cir da rasuwar mahaifiyarsu, wato Sarauniya Ummu Hani. Mace ce mai haƙuri, juriya da kuma daɗin zama. Mutuwarta ta girgiza jama'ar wannan masarautar, amma da 'ya'yanta sun ji kuma mutuwar, amma mai martaba duk ya fi su jin rasuwar matar da yana da yaƙinin da wahala ma ya samu mace irinta. Kwance yake bisa wata kilisa mai matuƙar taushi, kallo ɗaya za ka yi mashi ka tabbatar yana jin jiki, domin ko yanzu tari ne ya sarƙe shi. Su duka ukun gurfane suke a gaban shi. Cike da tausayin mahaifin nasu ya ɗauko ruwa tare da kuma miƙa mashi ruwan, ya taimaka mashi domin tarin ya lafa. Cike da ƙaunar zuri'ar tashi ya ci yake kallon su kafin kuma ya fara magana cikin dattaku irin ta manyan mutane. Alhamdulillahi, yau kimanin watanni 2 da rasa mahaifiyarku da muka yi. Muna roƙon Ubangiji ya mata rahama, halinta na gari ya bi ta. Amin ya Allah, suka amsa gaba ɗayansu. Bayan haka, makasudin tara ku a wannan zama shine kun ga dai yadda jikin tsufa ya same ni, yau da lafiya gobe babu. Wannan ne yasa nake son in yi murabus cikin satin nan, in mika mulki a hannun babban ɗana, wato Mahabub. Da sauri ya ɗago tare da kallon mahaifin nashi. Allah ya gafarta wa mai martaba, ya ƙara maka lafiya. Ban yi gardama akan hukuncin da ka yanke ba, kuma ba jayayya nake son yi da kai ba. Ya mai martaba, ni ban bai kamaci wannan kujera taka ba, sakamakon ana son sarki ya kasance yana da aure domin kare martaba aurenta sarauta. Mai martaba, ni ban kasance da son sarauta ba daidai da rana ɗaya. Na yi mubaya'a ana kuma amince na bar ma na Lukman wannan sarautar. Murmushi mai martaba ya irin nasu na manya. Ya jima da sanin duk cikin yaran shi babu mai natsuwa da kuma ilimi kamar Mahabub. Shi ne ma ya sanya ya kwadaitu da ya yi mulki wannan masarautar, ko ba komai ya san talaka za su ji daɗin mulkin shi. Amma tun da bai so, ba zai takura mashi ba. Na ji batunka ka kuma na amince Lukman a matsayin sarki, Mashkur kuma wazirin shi. Ubangiji ya maku albarka. A tare suka amsa da amin. Kwana 2 da yanke wannan shawarar, masarautar Darul Islam ta waye gari cikin alhinin rashin jajirtaccen kuma sadaukin sarki mai matuƙar ƙaunar talakawan shi. Wannan mutuwa ta bugi yaran shi har ma da surukan shi, musamman ma Mahabub da ya fi shakuwa da mahaifin shi fiye kuma da 'yan uwan shi. Wannan masarauta ta girgiza matuƙa da rashin wannan bawan Allah. Yana da sati ɗaya akalla fada suka naɗa Lukman a matsayin sarki, sai Mashkur waziri. Ba a gudanar da wani shagali sosai ba, kasancewa jimamin wannan mutuwa har yau bai saki jama'ar wannan masarauta ba. Wannan sarauta da aka yi mai Mashkur ta ƙara wa Hajjiya Kubra ɗagawa da kuma takama. Wulaƙanci da izza kuwa babu wanda ta ɗagawa mawa. Cike da jan haushi ta kwala ma jakadiya kira. Jikina bata ta an a guje, jikina bata an a guje, tuba nake ranki ya daɗe. A wulakance take kallon ta, cikin izza ta fara magana. Ki je ki kira mani Munif da Asad, na san suna ɓangaren Hajjiya Karima. An gama, ran ki ya daɗe. A nitse suka shigo ɗakin cike da damuwar rabo da su da Aswad da aka, domin tun tashi su kwanan nan su tun tashi su kawunan su a haɗe yake, wani lokacin ma a ɓangaren mahaifiyarsu Annur suke kwana. Kukan yaushe za ku yi kuka yaushe za ku yi hankali ne? Kullum kana makale da juna kamar an ce raba ku za a yi. To na fara gajiya da wannan kun girma, amma ba za ku nutsu cikin ɓangaren ku ba. Dole ne sai kun je ɓangaren Hajiya Karima. Akalla kun yi shekaru 17, amma har yau ba ku girma ba. Inda sabo sun saba da kuma halin mahaifiyar tasu tun suna ƙananu, ba ta so ta ga suna zuwa fat ɗin su Annur ɗin. Yau masarautar shirye-shirye ake ta ko'ina, domin yau ne kanwar Hajiya Karima za ta dawo domin ta kammala karatu.
Kowa ya murna da ganinta banda Hajjiya Kubura da ta ji yarinya kwata-kwata ma bata yi mata ba. Mero yarinya ce mai nutsuwa, tarbiyya da kuma girmama na gaba da ita. Tun sa'in da Mashkur ya kyalla ido ya ga Mero, ƙaunarta ta darsa a cikin zuciyar shi. Lokaci ɗaya sa'an suka saba da kuma Mairo, domin sakin jiki take da su tamkar bata girme su ba. Su yi wasa komi tare suke yi da Mairo. Nan ya samu matar shi, wato Hajiya Kubra, ya sanar mata. Ta shiga matuƙar tashin hankalin jin da maganar da ya zo mata, domin Kubura irin matan nan ne ba su ƙaunar kishiya ko alama. Ɓoye damuwarta ta nuna mashi ta amince da ƙara auren da zai yi. Ita da jakadiya suka ɗauki hanyar gidan kunsurgumin bokan da ya saba mata aiki. Mutum ne mara fasali fasali mai zuban samudawa, ilahirin jikin shiga shi ne tamkar wani bunsuru. Na ji buƙatar ki, kuma mijinki zai manta da ita, ba zai sake jin soyayyarta ba har abada. Ita kuma za mu saka mata cutar da za ta yi ta jinya, babu ita ba lafiya. Amshi wannan, ki tabbatar lokacin da za ki ƙona shi kin kira sunanta sau uku. Kada ki manta, ranar da duk asiri ya tono, ke da tafiya har abada. Aljanu za su tsotse bargon da ke cikin kafafunki. Kin amince? Na amince. Uwayen kuɗi ne suka zazzage mabokan, suka dawo gida cike da farin ciki. Kamar yadda ya umarta haka ta ƙone wannan karaman butun butuman. Mero na cikin bacci ta ji wani abu ya shige mata cikin kunne. A firgice ta farka, ta shiga kurma ihu. Ana zuwa aka iske ta mimmike fuskarta, ta yi jajar, kafafunta sun nannaɗe. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.